Zai yi ko? Alhamdulillahi wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan masallaci mai albarka. Wa me ake take wa sunan masallacin kumala? Masallacin Ɗan Shehu da ke anguwan Jaja, anguwan Borno kai ko anguwan Borno Jaja, duk ana kira. To, Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci al'umman wannan anguwa, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke yin jiji da yake musu amfani. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka sanar, in Allah ya yarda muna da gagarumin muhadara mai taken wato tarbiyyan al'umma tsakanin auren mutu'a da yawon zagagari a musulunci. Mun kira shi da suna gagarumin muhadara saboda maganan Allah za mu karanta. Duk abin da za a karanta maganan Allah, a fassara maganan annabi, to ya kamata wannan abin ya zamo gagarumi. Sallallahu alaihi wasallam. Dan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, wato ainihin na bar muku wannan addinin ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha, daranta kamar rananta haka yake. Ya aka yi addinin da abin da ke cikinsa da abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daransa ya zamo tamkar rana, babu shakka ba abin da ya haska shi face sai gaskiyan da ke ciki. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. A can annabi ya ce la yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkace ma wannan face sai ya halaka. Saboda haka ba alfahari ba ne dan mun ce za a yi gagarumin muhadara a lokacin da za a fassara maganan annabi, a isar wa mutane saƙon da ba su sani ba, ko kuma wanda ya sani ya manta a tunatar da shi. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Abinda zai amfane ka ya kamata ya zamo gagarumi ko bai kamata ya zamo ba? Saboda haka lokacin da muka ce za mu yi gagarumin muhadara, ƙwarai da gaske za mu yi gagarumin muhadara, ba wai alfahari muke yi mu mun kai mu ce wani abu ba. A'a, abin da za mu karanta ne ya fi ƙarfin kowa a duniya. Saboda haka wannan abun gagarumi ne, ya halatta a masa taro, ya kamata idan da walima ko liyafa ma a shirya masa. Wannan shine. Saboda haka duk wanda zai zauna ya karanta ya fassara maganan Allah subhanahu wataala mai sama mai ƙasa, ya zauna ya fassara saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya akan fahimtar magabata, ya tsaya yi bayani akan aqida da tauhidi wanda shine rayuwar wannan al'umma, wallahi duk zaman da za a yi wa amma wannan ya cancanta wannan zaman a ce mata gagaruma. Saboda haka za mu gabatar da gagarumin muhadara. Ina fata an gane. Wannan muhadaran zai wayar da kai ne akan auren mutu'a, tarbiyyan al'umma tsakanin auren mutu'a da yawon zagagari. Kuma na zaɓi wannan maudu'in ne ba don komi ba, saboda wayannan aƙidun guda biyu wayanda kusan su ne matsalar duniya a yanzu, kuma sun fi zama mana matsala mu a Najeriyance, ne aƙidar Shi'a da aƙidar me? Da aƙidar Tijaniya. Aƙidar Shi'a matsala ce ga al'ummar musulmi tun a baya. Bayan nan kuma aka zo aka samar da aƙida ta Tijaniya. To kaga dukkaninsu sun samu wani fage da suke jan matasa. Kun san matasa su ne rayuwar al'umma.
Duk rayuwar da aka dubi al'umma ta saka samu matasanta suna da madubi mai kyau, to nan al'umma ana mata fatan insha Allah ta'ala mustaqbal ɗinta na da kyau, tana da future mai kyau a gaba. Duk al'umman da aka duba sai aka ga matasanta ba su san ina suka dosa ba, shaye-shaye da yawon sara suka da rashin tarbiyya suka sa gaba, to akwai damuwa. Mustaqbal da future na rayuwar al'umma akwai ƙalubale kenan. Shi'a akwai abin da suka riƙe wanda da shi suke jawo matasa da yawa zuwa addinin Shi'a, shine mene? Mutu'a, auren mutu'a, auren zina. Dan mutu'a zina ne, kuma za mu karanta zaka ji. Musulunci da farko ya halatta mutu'a, ya zo ya haramta, ya sake halattawa, ya sake haramtawa ila yawmil qiyama. Saboda haka mutu'a, auren mutu'a haramun ne, auren mutu'a zina ne, kuma shine formula mafi girma a yanzu da 'yan Shi'a suka samu suke shigar da matasa zuwa addinin Shi'a, saboda ta kare musu ta hanyar da hujjoji, a tsaya da hujja a yi buga in buga abu ne mai wahala. Ina faɗa wani magana ma, ina cewa da yawa daga cikin wato Shi'a da mabiyansu da ka samu, ya ka tara mutum 50 baka samu ma da iya haɗa baki ba a cikinsu. To kaga duk wanda bai iya haɗa baki ba, wannan ma aiki ne ka zauna da shi ai. Shine karatun Qur'ani ma tukunna aiki ne, ballantana je ga maganan kuma maganganun magabata da buɗe littafi ya karanta. Kaga wannan aiki ne ja. Su kuma 'yan ɗariƙa suna gwada ikonsu da yawansu ne da kaikawansu a lokacin maulidi. Maulidi ya zamo lasisi na shigar da matasa cikin ina? Cikin ɗariƙa. Amma idan watan maulidin ya wuce, shi kenan ka zo kana neman ina matasan ɗariƙa sai ka rasa. Kina ashe nan ma matasa me suke bi? Ɗanɗano moron girgiza ƙirji da bin mata ake bi. To kaga akwai damuwa. To shi yasa kowanne muke so masa dirasa ilmiya. Aqidan Shi'a, shin aqida ce wacce ya kamata ka yi? A'a, baya cikin aqidun da ya kamata ka yi. A taƙaice, bari yi dan takaitaccen magana akan Shi'a. Shi'a aqida ce wacce ta jima tun a baya. Suna da tarihi matuƙa sosai. Tarihinsu ya jima kamar yadda tarihin Ahlus Sunna da daɗe ne. Manhajin Ahlus Sunna, matafiyar Ahlus Sunna, sahabban Annabi da annabin kansa. To haka Shi'a matafiyar su tun lokacin Aliyu yana raye radiyallahu anhu, tun a lokacin suke nan har kuma izuwa yanzu. Sai dai ƙarerayin da suke jinginawa zuwa gare shi da sauransu, da kaulin su na cewa inna min shi'ati la Ibrahim, a nan aka samo su wai. Wayannan dukkanin su baya sa cikin hujja da ya kamata a kama da za a tabbatar da addini shi addini ne ya kamata mutum ya rayu a kansa kuma ya mutu ya je haɗu da Allah madaukakin sarki. Domin suna da wasu abubuwa da za mu zo mu karanta, sai mun yi magana akan mutu'a din tukunna, shine asalin mawdu'in mu. Zamu zo mu karanta, sai ka ji zaka ka saka a mizani ya cancanta ka bi aqidan ko bai cancanta ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Aqidan su mafi girma da suke kafuwa akai shine ganin dukkanin sahabban Annabi in banda Aliyu da Hassan da Husaini da wasu kaɗan cikin Ahlul Baiti irin su Ammar da irin su Abdullahi ibn Abbas da su Abbas bin Abdul Muttalib din da kuma jikokin ɗakin na Fatima, suna ganin duk waɗannan kusan kafurai ne, sun yi mai ridda a bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga me wannan aqidan, wanda ya dasa aqidarsa akan wajen ganin cewa a kore sahabban Annabi, a gwada ba masu mutunci ba ne, sannan abin da suka zo mana da shi a gwada cewa wannan abun akwai ha'inci a ciki, to kaga ƙoƙari yake rusa musulunci. Shi yasa aqidan Shi'a manufar su mafi girma shine rusa musulunci da musulmai gaba ɗaya. Kamar yadda aqidan na masussuka da awan Qur'ani ƙarya kenan a yau shine mene manufar su? Shine rusa musulunci gaba ɗaya. Dan da zaran ka kora hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to baka da kuma inda zaka samar da me da addinin ma kansa yawa. Saboda yau idan aka ce mutum zai shiga musulunci, aka ce kawo maka ayan da aka ce ba shi kalman ashhadu an la ilaha illallah daga Bakara hannas, babu ayan da tace in mutum ya ina ya musulunta, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum masihiyun falaqinu lahu la ilaha illallah. Akwai ayan da yaran ma? Babu. To ya zaka ka musulunta da mutum kenan? Sai ka zo hadisan Annabi, anan zaka samu inda Annabi ya musuluntar, inda ya ba mu wani kalma. To sun ce ba su yarda da hadisin ba, to ya za a yi addini kenan? Su a addinin su kar ka musulunta. Eh mana, kar ka musulunta.
Allah ya kyauta. To saboda haka za mu karanta matsaya na malamai akan maganar mutu'a da kuma yadda ya samo asali. Kafin nan, akwai littattafai na Shi'a wanda suka yi ishara akan wannan. Akwai littafi da ake kiransa suna Kashful Asrar wa Tabri'atil A'imma al-Athhar na malaman Shi'a. Kamar yadda malam mai littafin, wato ainihin Su'alin wa Jawab, tambayoyi da amsoshi akan Shi'a Isnai a Shari'a, ya kawo a tambaya na 156, yayi quoting cikin abin da ya tabbata cikin littafinsa na Kashful Asrar wa Tabri'atil A'imma al-Athhar, yake cewa sun yi tambaya: hal warada fadlun fil mut'a? Shin akwai wani falala akan yin mutu'a a addinin Shi'a? Wa ma hukumu man ankaraha indahu? Me hukuncin wanda yayi inkari akan yin mutu'a? Mutu'a, wai menene mutu'an nan? Mutu'a shine mutum ya zo ya ba da 500 a matsayin sadaki ga mace, sai ya ɗauke ta na tsawon kwana 3, ko 2000 ko 3000. Da zaran sun yi kwana 3 nan, shikenan, magana ya riga ya kare. Zai yi ta zina da ita, zai yi ta kwanciya da ita. Wannan nikah din batil ne, lalataccen aure ne. Irinsa ne auren da gayu suke yanka a bakin hanya kawai, sai kaga yarinya yar jagaliya tana dan soya awara, sai wani yayanta dan jagaliya, dan wiwi, yayi ice ɗinsa, yayi marisa, kawai sai ya zo ya ba da auren sa bawa, ya ba da aurenta wa abokinsa wani gayi, sai ce kawo 3000 na baka aurenta. Shikenan, daga nan shi kuma sai a zo da mashina kawai a mata ɗaukan amarya. Wai kuma kaga mutane sun suna magana wai auren fa yayi, wai saboda Annabi ya ce wai ai wai akwai abubuwa guda uku, salasun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Daga ciki akwai annika, ba a wasa da shi. To in ka zauna ma kana tunanin wannan aure ne, to ya tabbata ma kai mahaukaci ne. Saboda abu na farko, shin ba ta da uba? Waye fi cancanta ya zamo waliyinta? Babanta. A lokacin da babanta yake raye, sai ya yi wakilci kafin tukunna a samu wani. To bai wakilta yayin ba, ya je ya daura aurenta, auren yayi? Ko babanta ko alkali ne ko sarki suke da niyan, suke da daman daura mata aure, ba yayanta dan jagaliya ba. Kuma daga cikin shurut na waliyi sai an samu ar-rushdu, shiriya. To lokacin da ya zama dan wiwi, shiryayye ne? Kaga kaida na farko ma ya sauka a kai. Daga lokacin da ya karɓi 3000 ya ba da auren kanwansa, yana da hankali? To ta ina auren zai yiwu? Saboda haka shi yasa kawai sai ku kama su a anguwa ku miƙe shi ya ebi 80 ɗinsa. Mazinaci ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Saboda haka irin wannan auren ka daina bata wa kanka lokaci wai gayu sun yi aure, ba aure ba ne, zina ne kawai. Da an kama su, kai su gaban Hizba kawai a miƙe shi. Kawai shine. Ina fata an gane. To wannan auren yana kama da auren mutu'a. Auren mutu'a farkon musulunci za ku ji an halatta shi, daga baya aka zo aka haramta, daga baya Annabi ya sake halattawa, daga baya ya sake haramtawa, ya ce wannan haramci ila yawmil qiyama. Kaga ya samu nasakhi nawa? Guda biyu. Kuma za mu zo mu warware shubuhan yan Shi'a da suke cewa me yasa aka ce Annabi ya haramta, ya zo ya halatta, ya sake haramtawa? Eh, ai ba wannan hukuncin ba ne kawai guda ɗaya. A Annabi da farkon musulunci ya hana mata zuwa ziyara makabarta. Ala fa inni nahaitukum an ziyaratil qubur. Annabi ya haramta za su ziyara makabarta. Daga baya fa ya ce al'ana fazuruha, ya ce a yanzu ku je ku yi ziyara. Kaga da farkon musulunci Annabi ya hana mata su je ziyara makabarta, daga baya fa an shafe hukuncin, ya ce su je. To haka auren mutu'a an halatta shi da farko, aka haramta, aka sake zuwa aka halatta, aka sake haramtawa, kuma Annabi ya ce haramcin ila yawmil qiyama. Saboda duk wanda ya auren mutu'a mazinaci ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Saboda haka matasa, a daina rudin ku da auren mutu'a cikin addinin Shi'a. To hukuncin sa, malam ya ce iftaru ala nabiyyi annahu qala, sun kirkira akan cewa Annabi ya ce wai man tamatta'a bimra'atin mu'minatin, duk wanda ya je yayi auren mutu'a da mace mu'mina, faka annama zara al-Ka'aba 70 marra, wai za baka lada ne kamar misalin ka je ziyaran Ka'aba so 70. Shi yasa ake jan matasa. A to malam, ga zina a arha kuma ga lada. Eh, shi yasa zaka ga gayu kawai sun dage bakin kaya ne. Saboda me yasa? Saboda zina. Wallahi zina ne, auren mutu'a zina ne. Ya kamata ka san wannan.
Wayan ce idan ka je kai mutu'a da a baka lada kaman ka je ɗakin Ka'aba so 70 ijuwa. Sun ce ji Annabi ƙarya ne, ba inda Annabi ya faɗi wannan maganar, ƙarya ne. Kun ji wannan? To shi yasa da ka ga malaman su suna mutu'a, amma mai hankali a cikin su zai yi da ƴaƴan wasu, amma ba zai bari a yi da ƴarsa ba. Eh, mun taɓa tattaunawa da wani, muke yin magana da shi lokacin, to uwarsa aurenta ya ƙare, tana gida. Mun yi magana da shi, abin ya ɗan jima, a Jahun ne muna muƙabala da shi. Sai na ce masa, to yanzu shi dai mutu'a dama idan mace ta gama idda ai za a iya yi da ita. Ya kake ji yanzu inda a ce wani zai shiga addinin Shi'a, zaka ba shi uwarka yayi mutu'an da ita, tun daga shi tana zawarci yanzu? Sai ya ce wa a daina sa maganar iyaye. Wai a daina kawo maganar iyaye a cikin magana, kawai in da mu yi magana da ilimi, mu yi magana da ilimi. Na ce ah, ai yanzu aure, dan yanzu mahaifinka ko mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, sai wani ya zo yana zawarcin mahaifiyarka zai aure ta da aure, za ka yi bakin ciki da wannan? Yau aka ce an aure ta, to me yasa kake bakin ciki dan za a yi mutu'a da uwarka? Me yasa kake bakin ciki? Sai ya ce wa daina samu maganar iyaye. To wallahi kenan ashe munafunci ne, abin ya koma canki canki. Yawa ka yi da ƴaƴan wasu, amma ba za a yi da mahaifiyarka ba. Shi kuma addini aure da iya auro mahaifiyarka, na ka iya auro mahaifiyar wani, ko ba haka ba ne? Aure kenan, kaga aure kenan. Allah ya ganar da mu addini. Suke cewa wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai lokacin da aka tafi da annabi tafiyansa Isra'i, kale ya ce lahiqani Jibril, wai Jibril ya haɗu da annabi. Ƙarya ne wannan ba. Kale ya ce masa, ya Muhammad, ya Muhammad, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, wai Allah yana cewa inni qad gafartu lil mutamatti'ina min ummatika bin nisa minan nisa. Wai Allah ya gafarta wa duk waɗanda suke mutu'a da mata a cikin wa? A cikin musulmai. Wala wannan yana cikin abin da ake rudan matasa da shi, ake sa su a addinin Shi'a. Ga daɗi suna ga kuma ga lada. Eh, na ƴan ɗariƙa ba ana cashewa, abin nan ana girgijewa, yana taɓa ƙirjin ƴan mata, yana cewa wai su yi istighfari, ga daɗi kuma ga lada. Kaga fasiki ne wannan, fasiki ne, fasiki ne. Wannan fasikanci ne, ba addinin Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Addinin Annabi Muhammad babu cakuduwa a ciki. Ba maganan aje a ɗauki wata babu aure a zo a yi mene, a zo a ce za a zauna da ita. Shi yasa Allah ya ce wa'atun nisaa saduqatihinna nihla. Sai an samu fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, sai da ita ta yafi. An gane wannan? Sai da ita ta yafi. To da wannan ne ya saka ma akwai kurakurai da iyaye suke. Yanzu zaka ga mutum a gidansa akwai ƴan mata kusan 10, kowace ta kawo kai. Matasan mu za su iya aure, akwai wanda yake da sana'ar da zai iya aure, amma bai da kuɗin da zai iya haɗa maka 200,000 ya baka na sadaki, amma in ka bashi matar zai iya riƙe ta. To ka canja zama, a gyara tunani malam. Ba inda aka ce wannan nisabin sadakin sai ya kai kafin tukuna ya aure. Idan ka samu matashi na son yarka, na da sana'a, yana da ɗakin da zai ajiye ta, sai ya zama ne ya zo da 20,000, karɓa ka ɗaura musu aure ta fita. Kaga ko ba komi ka rage a cikin tara sun dawo takwas a gidan. Amma wannan fikiran na cewa wai sai an kai nisabin sadaki, wannan fa ba fikiran Annabi ba ne, ba maganar Annabi ba ne wannan. Saboda haka a sassauta wa matasa su kwashe ƴan matan nan. Wallahi tallahi dan wala in ba a sassauta ba fa akwai damuwa malam. Kana kallon yanzu wayannan sun taso, kafin ta gama secondary na ƙasa da ita ta taso a cikin gidanka. Kafin ka waiwaye mai kyau sai ka ga yaranka kusan takwas kowace ta kai ta zauna a gidan aure. Wallahi akwai ranar da na tsaya a nan za a mun photocopy wajen fada. Wallahi da aka taso yaran nan a makaranta, ƴan matan nan da na gansu malam sun kai kusan 4,000 fa yaran nan. A usas lace yanzu duk waɗannan ƴan matan ƴan jihar Bauchi ne malam da aiki. Wani makaranta ne masu bakin wandon nan? Kobi ne? Wai da zallan ƴan Kobi ne kawai. To gaskiya gaskiya a gyara zama iyaye. Wallahi tallahi a sassauta, in ba haka ba Zinace zinace zai yaɗu cikin al'umma wallahi. Saboda haka a rage, a sassauta. Ya kawo 20,000, karɓa ka ɗaura musu aure, je ya yi fama da ita. Yawwa, ya je ya fama da ita. Kai ma maimakon a takura ka, sai ka sai da gonanka na kawai ka aurar da guda ɗaya. Ya kawo 20,000 ɗin, abin da Allah ya mallaka masa, ya je mata gado can su karata, ka huta. Amma yanzu an kai ma matakin fan ka aurar da yarinya, duk dangin ku kowa hankalinsa ya tashi in baka da ƙarfi. Gonan ƙauye sai ka sayar, abincin da ka ajiye sai ka taɓa shi, sai ka ci bashi, duka gashi nan. Wannan fitinan mu rage wa kanmu ita mana. Allah ya mana maganin abu. Suka sake kirkira, Imamul Kashani yana faɗa, ya ce wai daga Annabi, kuma ƙarya yi wa Annabi. Yace Annabi ya ce man tamatta'a marratan kanat darajatuhu ka darajatil Husayn. Yace wai duk wanda ya je mutu'a so ɗaya, daraja da zai samu kaman darajar da Husaini ya samu. Wa man tamatta'a marratayn, duk wanda ya auren mutu'a so biyu, fa darajatuhu ka darajati Hasan, misalin darajarsa kamar misalin darajar jikan Annabi ne Hasan. Wa man tamatta'a salasa marratin, ya ce duk wanda ya je mutu'a so uku, kanat darajatuhu ka darajati Ali ibn Abi Talib, wai kaman darajarsa kaman darajar Ali ibn Abi Talib ne. Wa man tamatta arba'a marratin, duk wanda yayi sau huɗu, yayi zina sau huɗu, a mutu'a ai zina ne malam, ya a bashi daraja kaman darajan wato ainihin wai darajarsa shi Imamul Kashani din. Kaga shi yana gwada darajarsa yafi darajar suwa, kamar Shehu Tijani wanda za mu zo mu karanta, kaga shi darajarsa yana gwada yafi na Annabi ne fa. Ya kamata ka fahimta da kyau. To wannan kaɗan kenan daga cikin addinin Shi'a. Suna cewa wa hakamu ala man ankara almut'a bil kufri, duk wanda ya inkari akan babu mutu'a suna ganin kafiri ne. Wallahi in ka ga ba su gaya maka kai kafiri ba ne, kawai taqiya ne. Kuma taqiya da kake kallanta wajen dan Shi'a, zai zauna da kai shekara 20 na ma taqiya, har me yake kallon ka. Yawa, ya kamata ka san wannan. Amma ba zai taba gwada maka ba. Za ku ci abinci tare, zai ma zo masallacin ku ku yi sallah tare. Saboda duk wanda baya taqiya a addinin Shi'a to ba cikakken dan Shi'a ba ne, ya kamata ka san wannan. Wallahi zai iya zama da kai, ka ɗauki ya ka bashi, amma arme yake kallon ka. Ya kamata ka san wannan. Yawa, kuma sai dai ba buga gangan Shi'a bata samu dama ba, kai ne gawan fari, ka san wannan. Wannan aqida su ce, haka abun su yake. Allah ya kyauta. Suna cewa li'anna ibahatal mut'a min daruriyati madhhab al-imamiyya, suka ce domin halatta mutu'a yana cikin abin da yake wajibi ne a aqidar mene, a aqidar sunan imamiyya. Saboda haka suna cewa innal mu'mina, shi mu'mini, la yakmalu hatta yatamatta, mu'mini baya cika cikakken mu'mini sai yayi mutu'a a addinin Shi'a. To kaga dole su ruɗa mutane kuma su sa matasa da yawa a ciki, sabila da a ciki akwai ɗanɗano na zina. Sannan bayan haka kuma a kyauta kusan ake yi, ɗan 1,000 ka za ka bar ku kwana 3, haka suke yi, 1,000 kwana 3, ko ka nemi hijabinka mai kyau ka bata, he ka ɗauke ta kuje ku kwana 5. To ka gaya mun bambancin wannan da karuwanci. Me bambancin sa da karuwanci? Babu bambanci da karuwanci. Saboda haka wannan kenan. An tambayi Abu Abdallah a cikin littafin suna An-Nawadir anil mut'a, akan mutu'a, ya ce la tudannisu nafsaka biha. Yace ai abin da ya kamata shine ita mutu'a me yinta to shi yana mene, yana kan tafarki wanda yake mai kyau, kuma yana tafiya akan tsari mai kyau. Amma Abu Abdullah da aka tambaye shi sai ya ce la tudannis nafsaka biha, kada kai batan kai ka je ka sanya kanka a cikin datti irin na me, na zina, irin na mutu'a. Saboda haka mutu'a zina ne. Wannan abun in kana nema, kana iya neman littafin su da ake kira da suna Man La Yahduruhul Faqih, da kuma Al-Fusulul Muhimma, da littafin su na Jawahirul Kalam fi Sharhi Shara'i'il Islam, da aka samu wayannan maganganu. To bari mu ji a musulunci yaya abun yake. Idan ka ɗauki wato ainihin sharhu Sahih Muslim na Imam Nawawi a mujalladi na 3, a babi na wato ainihin da yake magana kan babu nikahil mut'ati wa bayani annahu ubiha Babi da dai magana akan mutu'a, auren mutu'a, wa bayani, da kuma bayani akan cewa annahu ubiha, lalle an halatta mutu'a, summa nusikha, sa'annan aka zo aka shafe shi, summa ubiha, sa'annan aka halatta, summa nusikha, sa'annan aka shafe, wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyama, sa'annan haramcin yin mutu'a ya haramta har zuwa ranar tashin alkiyama daga bakin Annabi. Wannan babin Imamu Muslim yayi shi. Yake cewa haddathana Muhammad bin Abdullah ibn Numayr al-Hamdani, haddathana abi wa Waki'u wa ibn Bishr an Isma'il al-Qais qala, yace sami'tu Abdullahi yaqul, yace naji Abdullah ibn Mas'ud yaqul, yana cewa kunna nagzu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yace mun kasance muna tafiya yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, laysa lana nisa'un, saboda haka muna barin matanmu a gida, ba mu tafiya tare da su. Fa qulna, sai sha'awa take damun mu, saboda haka sai Abdullahi ibn Abu Mas'ud yace sai fa qulna, sai muka zo muka samu Annabi, muka ce masa ala nastakhsi, shin ba za mu je mu dake kanmu ba kamar yadda ake dake dan taure saboda su yi aiki wa addini? Kaji fa malam, sahabban Annabi ne suke ganin sha'awa tana iya hana su su isar da addini na tafiye-tafiye da yaki da ake yi. Sai suke ganin me zai hana su dake kansu kawai, in sun dake kansu magana ya kare kawai, shikenan ma ba ma magana sha'awa mata, a ci gaba da yada addini kawai. To malam, kaga ustaz ba market kenan fa. Yawa. To dan Allah ka duba ka ga sahabban Annabi, shi yasa Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi, yace na hane ku, ina muku gargaɗi akan sahabbaina, ku kiyayi zagin su, ku kiyayi cin mutuncin su, ku kiyayi musu kazafi. Sahabin Annabi, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Wallahi duk wanda yake zargin sahabban Annabi da wani abu, wallahi bai san addini ba. Saboda yaƙi fa suke cewa su dake kansu kawai, magana ya kare. Kaifa yanzu yau duk satan kuɗin da ake a Najeriya da sama da faɗi da ake yi, mutum uku su saci tiriliyan 210, duk akan me ake yi? A gina mata ne, a gina gidaje, a tara duniya kawai. Shine kawai. A auro mata daga India, daga Sri Lanka da sauransu. Har gasan aure suke daga India yanzu. Masu kuɗin yanzu ya saci kuɗin al'umma ya je ya auro mata daga India. Shine. To su saboda sha'awar katta hana isar da addini, bari su dake kansu. To wanda ya halatta? Bai halatta ba, Annabi ya hana. Yace fa nahana an zalik, sai Annabi ya hana mu akan wannan. Summa rakhasa lana, sai Annabi ya mana ruhusa annan kihal mar'ata, akan mu je mu samu mace mu aura, bithawbi, da wani abu wanda yake takaitacce na tufafi, ko kuma wani abu wanda macen ta yadda da shi. In ta yadda a bata 500 to a bata. In ta yadda a bata riga, a yi auren na kwana 3 ko na sati 1, ka biya bukatan ka, ka cire sha'awanka, magana ya kare. Amma idan ta aihu, dan nawaye? Ɗanka ne. Ina fata an gane. Ila ajalin, zuwa wani ɗan lokaci. Sun makara Abdullah, sai Abdullah ibn Mas'udin ya karanta ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ya karanta wannan ayan. Wannan hadisin yana nuni akan cewa babu shakka musulunci ya halatta mutu'a a farko. Ina fata an gane. Abinda zamu ɗauka akan wannan shine mun ji Annabi ya musu umarni su je su yi me? Su je su yi wannan aure tsakaninsu da mace na mutu'a a farkon musulunci da farko. To bari mu ji hadisi na gaba. Hadisi ne da ya zo, wannan hadisin yana nan hadisi na 1404. Hadisi na gaba da ya zo ya ce haddathana Usman ibn Abi Shayba, haddathana Jarirun an Isma'il ibn Abi Khalid bi hadha al-isnad mithlahu wa qala, ce summa qara alaina hadhihi al-aya wa lam yaqul qara Abdullah. Yace ya karanta da wannan isnadin wannan hadisi, ba ya ce an karanta wannan hukuncin, amma ba a ce kala ba ce Abdullahi ne karanta ayan ba. Yace haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, haddathana Waki' an Isma'il bi hadha al-isnad qala, ce kunna wa nahnu shababun.
A ruwayar sai ya ce mun kasance a wannan lokacin muna matasa. Fa qulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ala nastakhsi, ba za mu dake kanmu ba, ya zama sha'awa ba ta damu mun fito yaki? Walam yaqul nagzu, amma a wannan ruwayan bai ce mun fito yaki ba. To wannan duka ƙarin bayani ne. Hadisi na gaba ya ce wa haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Muhammad bin Ja'far, haddathana Shu'ba an Amr bin Dinar qala, ya ce sami'tu al-Hasan bin Muhammad yuhaddisu an Jabir bin Abdullah wa Salama bin al-Akwa qala, sun ce kharaja alaina munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mai kira daga wajen Annabi ya zo mana. Faqala, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, kada azina lakum, ya muku izini, an tastamti'u, ku yi mutu'a, ya'ani mutu'atan nisa, ku yi auren mutu'a na ɗan wani lokaci a farkon addini. Kaga wannan duka hadisan suna nuni akan halacci ne da farko. Wa haddathana Muawiya bin Bistam al-Aishi, haddathana Yazid ya'ani ibn Zura'in, haddathana Rawh ya'ani ibn al-Qasim an Amr ibn Dinar bin Muhammad an Salama bin al-Akwa wa Jabir bin Abdullah anna Rasul sallallahu alaihi atana fa azina lana fil mut'a. Yace Annabi ya zo mana sai mana umurni mu yi mutu'a a farkon lamari, daga baya hana. Wa haddathana al-Hasan al-Hulwani, haddathana Abdul Razzaq, akhbarana Ibn Jurayj qala, ya ce qala al-Ata, qadima Jabir bin Abdullah, wato aini ibn Abdullah, mu'tamiran, faji'ina fi manzilihi fasa'alahu al-qawm. Jabir ya zo mana yin umura, sai muka zo wajen masaukinsa. Fasa'alahu alqawmu an ashiya, mutane suka tambaye shi akan wasu abubuwa. Summa zakarul mut'a, sai suka tambayi auren mutu'a. Faqala, sai ya ce na'am, istamta'ana ala ahdi Rasulullah wa Abi Bakr wa Umar. Yace eh, mun yi auren mutu'a a lokacin Annabi, mun yi a lokacin Abubakar, mun yi a lokacin Umar. Daga baya Umar ya zo ya hana. Umar ya hana wa'anda sako bai kai musu ba, Annabi ya hana ni. Ina fata an gane. Wayannan hadisan duk ƴan Shi'a suna kawo su. To sannan kuma hadisi na gaba daga Rafi' ne, Abdurrazzaq da kuma Ibn Jurayj, akhbarani, ya ce Abu Zubair kale ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqul, ya ce na ji Jabir ibn Abdullah yana cewa kunna nastamti' bil qubdati min at-tamra wad daqiq al-ayyab. Yace mun kasance mukan bayar da, wato ainihin mukan yi auren mutu'a da gari na dabino da muke mene, da muke niƙawa, mukan bayar na ɗan kwanaki sai mu auri mace a madadinsa a zamanin Annabi da Abubakar, hatta na ha anhu Umar, har sai da Umar ya zo ya hana. Wannan kenan, wannan ruwayan shi ma akwai shi. Hamid daga Umar al-Bakrawi yana cewa ya Ali ibn Zayyad ya ce ana Asim an Abi Nadra qala, ya ce kuntu inda Jabir, ya ce na kasance a wajen Jabir ibn Abdullah, fa atahu atin, sai wani ya zo masa, fa qala, ya ce masa Ibn Abbas, fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce wa Ibn Zubair da Ibn Zubair ikhtalafa fil mut'ataini, sun yi saɓani akan auren mutu'a da Abdullahi ibn Zubair da Abdullahi ibn Abbas. Fa qala Jabir, Jabir ya ce fa Allahu ma Rasulillahi, ya ce mun yi auren mutu'a tare da Annabi a lokacin yana rayi. Annabi yana rayi, bayan Annabi ya taba yin auren mutu'a ba, a'a, Annabi yayi, an yi mutu'a a lokacin na rayi. Summa nahana anhuma, sai Annabi ya zo ya hana mu. Summa nahana anhuma Umar ka ya ce sai Umar ya zo ya hana mu. Falam na'ud lahuma, ba mu sake dawowa kan abun ba. To kaga Umar ya hana kenan. To za mu ji hadisin da Annabi ya hana. Haddathana Abubakar bin Abi Shayba da kuma haddathana Yunus bin Muhammad, haddathana Abdul Wahid bin Zayyad daga Abu Umais an Iyas bin Salma an Abi kala ya ce rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama Autas. Annabi yayi rukhsa a shekaran da aka zo al-Autas. Gari ne da yake tsakanin ina? Gari ne, wani waje ne al-Autas nan kafin ka karaso Makka. Yayi rukhsa akan mutu'a salasan, na tsawon kwana 3, sun manaha anhu, sai ya hana. An gane wannan? Sannan Lais al-Juhani, Lais ibn daga an rawaito daga Lais daga Rabi'a bin Sabra al-Juhani daga Abi Sabra annahu kale ya ce azina lana Rasulullahi bil mut'a, ya ce Annabi ya mana umarni da mutu'a. Fantalaqtu ana wa rajulun, ya ce ni sai na tafi tare da wani mutumi, ila imra'atin min Bani Amir, ga wata mace daga cikin kabilan Bani Amir. Ka annaha bakratun aita, ita ɗin budurwa ce mai dogon wuya kyakkyawa. Fa aradna alaiha anfusana, sai muka gabatar mata da kanmu akan cewa muna so za mu yi mutu'a da ita idan tana so. Fa qala, ita ce ma tu'ti, me za ku bayar? Fa qultu, ya ce sai na ce Rida'i, ya ce zan ba da rigana. Wa qala, sai sahibi ya ce, ɗayan aboki na sai ya ce rida'i, ya ce shi ma zai ba da rigansa. Wa kana rida'u sahibi ajwada min rida'i. Tace sai Juhani ya ce rigan abokina yafi riga na tsada, amma ni kuma matashi ne, na fi shi yaranta. To sai hankalinta ya rabu, budurwa ce da a yi mutu'a da ita, ga ɗaya tsohuwar riga ne amma kuma shi matashi ne, ga ɗaya sabuwar riga ne amma kuma tsoho ne. Ya ce wa kuntu ashabba minhu, ni na fi shi mazantaka da matasantaka. Fa iza nazarat ila rida'i sahibi, in ta kalli rigan abokina a ajaba, sai rigan ya burge ta. Wa iza nazarat ilayya, in ta kalle ni yadda nake tsaye, a ajabtuha, kuma sai in burge ta. A'a, hankalinta ya rabu. Sun maƙalat, sai ta ce anta warida'uka yakfini. Ƙarshe da ta dawo jikin wannan matashi, ta ce da kai da riganka su kun ishe ni. Fa makastu ma'aha. Juhani ya ce sai na zauna tare da ita salasan, tsawon kwana 3. Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan kwana 3. Kuna jin wannan maganar? Man kana indahu shay'un min hazihi nisa, annabi ya ce duk wanda ya kasance yana tare da wata mace da ya auren mutu'a da ita a cikin wayannan kwanaki 3, allati yatamatta'u, wanda ya ji daɗi da ita na tsawon kwana 3, falyukhalli sabilaha, to ya rabu da ita, an hana daga yanzu. Kun ji wannan magana? Saboda haka yanzu auren mutuwa halal ne? Annabi an yi ya halattar, daga baya haramtar, ya zo ya sake halattarwa ya haramtar, ila yawmil qiyama kuma. Ina fata an gane. Saboda haka auren mutu'a bashi da asali a musulunci, daga baya an soke shi. Wannan dalilin ya saka an samu saɓani wato ainihin tsakanin Abdullahi ibn Zubair da wani mutumi. Ga hadisin nan da yake cewa anna Abdullahi ibn Zubair qama bi Makkata. Abdullahi ibn Zubair ya tsaya a Makka sai ya ce inna nasan a'ama Allahu qulubahum. Yace akwai wasu mutane waɗanda Allah ya rufe idanunsu, kama a'ama absarahum, kamar yadda ya rufe, ya Allah ya rufe zukatansu kamar yadda ya rufe idanunsu. Yuftauna bil mut'a, suna yin ba da fatawa akan mut'a. Yu'arridu bi rajulin, ya ce sai kaga sai a lokacin Abdullahi ibn Zubair yana raddi ne wa Abdullahi ibn Abbas, saboda Abdullahi ibn Abbas yana da mene, yana ganin halacci. Fanadahu faqala, sai aka kira shi aka ce masa innaka lajilfun jafin, fala amri laqad kanat almut'a tuf'alu ala ahdi imamil muttaqin. Sai mutane suka masa inkari, suka ce babu shakka kai mutum ne wanda baya gane abin da ya kamata a gane shi a wannan lokacin. Saboda haka an kasance ana yin mutuwa a lokacin annabi. Yuridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna nufin annabi. Faqala lahu Ibnu Zubair, Ibnu Zubair sai ya ce fajarrib bi nafsika, ya faɗa ya ce to na rantse da Allah ka je ka jarraba yin mutu'an ka gani. Lokacin shine gwamna. Yace ni kuma fa wallahi la in fa'altaha, in ka kuskura ka mana mutu'a a garin nan, la arjumannaka bi ahjarik. Yace wallahi ta'ala dan sa a jefe ka. Ka ji raddi mai zafi ko? Eh, raddi mai zafi kenan. To yayi magana an ki a gane, yanzu me ya rage? Ya ɗau hukunci tunda shugaba ne shi. Saboda Abdullahi bin Zubair hukuncin mutu'a a wajensa haramun ne kamar yadda annabi ya haramta. An gane wannan? Saboda haka ya ƴan uwa, kira zuwa ga matasa wanda ake rudin su da mutu'a, ya kamata ku sani auren mutu'a zina ne. Auren mutu'a zina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a. Kamar yadda aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib da kansa, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallama naha an nikahil mutu'a yawm Khaybar. Annabi ya hana auren mutu'a a ranar Khaybar. Hani na farko kenan. Yazo ya halatta ya sake haramtawa. Wa alluhumil humur al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Saboda haka ya ƴan uwa, kai tsaye mutu'a haramun ne, kuma duk wanda yayi amfani da auren mutu'a to babu shakka yana cikin mutanen da Allah madaukakin sarki zai hukunta su gaban Allah. Abdullah ibn Abbas an rawaito cewa na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mutu'atin nisa'i yawm Khaybar, akan cewa ya faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin auren mutu'a a ranar Khaybar.
Wa an akli luhumil humur al-insiyya, kuma ya hana cin naman jakin gida wanda mutane suke hawa. Ina fata an gane. Saboda haka auren mutu'a haramun ne. Abinda ake yaudaran matasa da shi da sunan cewa addini ne, addinin Shi'a, to babu shakka wannan abun bai da asali. Mun ji wannan? Idan mun ji wannan akan cewa haramun ne, kenan duk yau wanda yayi mutu'a sunan sawa mazinaci. In ya taba aure a jefe shi, in bai taba aure ba fa fajliduhum mi'ata jalda, a masa bulala nawa? Bulala 100 a gadan bayansa. Ina fata an gane. Saboda haka muna addu'a ya Shi'a Allah ya shirye su. Mafi munin aqidan Shi'a, mafi muni wanda ya kamata al'umma su sani, shine aqidan Shi'a dangane da matan Annabi. Allah ya gaya mana wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi iyayenmu ne. Kana da mahaifiya ne guda nawa? Guda uku a rayuwarka. Kana da mahaifiya na Hawwa'u, kana da mahaifiya matar Annabi, mahaifiyar kowa ne, shi yasa bayar rasuwa Annabi babu wanda ya isa ya aure su. Sannan mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka. An gane wannan? To me aqidar su a cikin wannan littafi ya kawo? Idan ka je ka duba littafin su na wato ainihin Tafsirul Qummi, ma aqidatu shuyukh Shi'a fi zawjatay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha wa Hafsa. Me aqidan su akan matan Annabi Aisha da Hafsa? Me aqidar su akai? Ya taqiduna, suna da aqida na cewa kufru Aisha wa Hafsa, Nana Aisha da Nana Hafsa wai kafirai ne dukansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala in kaga dan Shi'a bai gaya ma haka ba, kawai taqiya ce, taqiya ce. An ji wannan? Suna kirkira suna cewa faɗin Allah wa iza sarra nabiyyu ila ba'di azwaji haditha, suka ce ai hiya Hafsa kafarat fi qawliha, wai Nana Hafsa wai ta kafurta da kaulinta na man an baka haza. Wanda ce Annabi wai wa ya gaya maka wannan? Wai ta zamo kafira saboda wannan magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa shine aqidar tasu. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ay zagat wa zaigu al-kufr. Suka ce ai malaman Shi'a suka ce da aka ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ai ana nufin Nana Hafsa ai zagat, ai kafarat, wai ta kafirci. Saboda haka suna na Hafsa wajen su kafira ce. To ya kamata ka bi aqidan wanda yake kallon matar Annabi a matsayin kafira, wanda Allah madaukakin sarki ya ce masa la yuhillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala, a'a, la yuhillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Annabi ya ce, Allah ya faɗa wa Annabi ya ce ba wasu mata da suka halatta maka bayan su a yanzu, ba a yadda kuma ka canja wata a cikin su ba. Kuma Nana Hafsa tana ciki a lokacin. To yau kai ka zo ka ce ta zamo kafira, da wani aya? Da wani aya? Wannan shine aqidar Shi'a. Allah ya raba mu da aqidar su. Allah madaukakin sarki ya nisanta mu da su. Aqidar su kenan akan wane? Akan wato ainihin akan matan Annabi. Kazalika aqidar su akan Nana Aisha, suka ce aqidar su akan Nana Aisha ya take wina kufraha bil ijma', suka ce ita ta kafurta gaba ɗaya. Na atakidu wa naqta bi anna Muawiyah wa Talha wa Zubair wal Mar'a wa ahli an-Nahrawan wa ghayrihim mimman harabu Ali wal Hasan wal Husayn alayhim assalam kuffarun. Suka ce ai da Ali da Nana Aisha da Zubair da Talha dukkanin su kafurai ne. Saboda mene? Rigimar da ta faru na yaƙi da ya faru tsakanin wa kowa da irin fahimtarsa a wancan lokacin. To mu ba ma shiga wannan, mu Ahlus sunna kowa musulmi ne a cikin su. Suna gari ya taqiduna anna abwaban nari saɓa li Aisha. Suna cewa ƙofofin wuta guda bakwai ɗin nan na Aisha aka aje. Da Allah ya ce laha sab'atu abwabin, suna nufin wai Aisha ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar da Annabi ya fi so a cikin matarsa. Wannan shine aqidar su. To saboda haka ayi hattara, ayi hattara. Aqidar da suke tattare da ita mummunar aqida ce wacce ba shi halatta mutum musulmi ya kudurce wannan a cikin wato ainihin zuciyarsa. Aqidar su dangane da Abubakar da Umar, kasan suna ƙarya su ce wai ba sa zagin su. Ƙarya ne, suna zagin su. Suna cewa Abubakar da Umar, suka ce dukkaninsu ba musulmai ba ne. Haka Imamu Tabarusi yake faɗa, malamin su ne. Yana cewa khairu hazihi al-umma, wato ainihin aqidar da suke da shi shine suna ganin Abubakar da Umar dukkaninsu kafirai ne. Abubakar da Umar kafirai ne a wajen su, kuma suna ganin cewa Sun mutu ne a lokacin sun canja aƙidarsu, wato ainihin bayan Annabi. Suna faɗa akan Abubakar, suna cewa wai khadama fi aksari umrihi lil awsan, wai tsawon rayuwarsa yayi ta bautan gunki ne kawai. Haka suke faɗa. Suna faɗa a maganarsu, suna cewa Abubakar radiyallahu anhu, wai Abubakar mal'unun fa huwa lam yu'min billahi wa kana kafiran mushrikan. Babansa kafiri ne, wai shi ma kafiri ne. Abubakar kenan. Wannan maganan Imamu Khomeini ya faɗa a cikin littafin shi na Kashful Asrar. Aqidan su akan Umar a taƙaice, suna ganin Umar shi ma arne ne a wajen su. Balma idan ka je a Iran a yanzu haka, wanda ya kashe Umar, Abu Lu'lu'at al-Majusi, ai kabarinsa na Iran, da aka ga an rubuta a jikin kabarinsa Berek Nehren ne, ina jin a yaran su Berek Nehren, wai shahidi mai albarka, Berek shahid, Berek shahid, shahidi mai albarka, wanda ya kashe Umar fa. To shi shahidi ne mai albarka a wajen su. Wannan shine aqidar su, akan haka suka da su. Wannan aqidan kana ga ta cancanta ta kasance aqidan da ya kamata mutum ya bi? Abu mafi muni shine aqidan Shi'a dangane da saukan wahayi. Suna ganin cewa wahayi, babu shakka ana wahayi wa Ali ibn Abi Talib kamar da aka yi wa manzon Allah. Kamar yadda wannan aqida tana nan tana yawa a cikin mene? A cikin aqidan dariqa, wanda za mu karanta a cikin su kuma yan dariqa menene nasu. Saboda haka a takaicen takaitawa, ya kamata mu sani dangane da aqidan Shi'a akan yawon, akan wato ainihin auren mutu'a. Auren mutu'a Musulunci ya hana shi. An gane, har abada kuma haramun ne. Kuma aqidar su ba aqida ce da ya kamata mutum yayi riko da ita, yayi rikon da zai iya kai shi gidan aljanna ba, har ya fatan zai rayu a cikin Shi'a kuma ya mutu ya je aljanna ba. Wannan aqidar ta ci karo addini da addinin Musulunci. Allah ya ganar da mu. Saboda haka matasa, ya zamo ido a buɗe yake, a daina yaudaran ku da zina da sunan mutu'a domin a je a shiga addinin Shi'a. Allah ya kiyaye. Sako na gaba, yawon zagagari. Yawon zagagari kusan shine alaman da ya rage wa 'yan bid'a kadai da suke iya jawo matasa cikin addinin ɗariƙa. To amma mutane da yawa suna addinin ɗariƙa ba su san menene ita ba. Addinin ɗariƙa, kamar yadda wali mai jan kyalle na Bauchi yake faɗa, ya tabbatar ya ce ɗariƙa daban, Musulunci daban. Shi ya faɗi wannan magana. Mu Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ne, la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lam fisama laha. Haka Allah ya faɗa. Allah ya sake faɗa wa Annabi, fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umurce ka, wala tatagaw, innahu bima ta'maluna basir. Haka ne, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Duk inda ka je sai Allah ya ce wa may yuslim wajhahu lillah, duk wanda ya mika wuyansa ga Allah, ya zama na umurnin Allah zai bi, ya zama Allah a wajensa da ka ɗauki umurni, a wajensa da ka ɗauki hani, to kame ne. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul, ku yi biyayya wa Allah, ku yi biyayya wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Biyayya wa Allah yake da manzon Allah. To amma ba ka yake aqidan dariqa ba. Mutane kawai suna ganin manzarat ne na fita yawon zagagari, ana kiɗa ana rawa. Wannan ba shine addini ba. Addinin Musulunci ba shi da alaka da kiɗa ta kusa ko ta nesa, ba shi da alaka da rawa, ba shi da alaka da yawo a tsakanin waje. Amma a aqida da addini irin nawa, irin na Tijjani, biyayya ake wa shehunai, ba biyayya ake wa Allah ba. Wannan shine abin da yafi tabbata kuma abin da yafi inganci kenan a cikin littafin su. Wannan shine kundin Tijjaniya, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Bari ku ji yanda addinin yake. Da haka wanda ya ce maka cewa addinin Musulunci daban, ɗariƙa daban, haka ne. Wali mai jan kyalle ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Shi ya faɗa da bakinsa, ya ce Musulunci daban, Tijjaniya daban, ɗariƙa daban, Tijjaniyan ɗariƙa daban. Yana suna faɗa a cikin wannan littafin al-fasl tasi ashara, fasali na 19, ya ce wa min shartil murid, yana daga cikin sharaɗin muridi, ay yakuna baina yaday ash-shaykh, Ya zauna a gaban shehunsa kalmayyiti, kaman gawa, amma baina yadai alghasil, a gaban mai wanka. Ka duba shafi na 324 a cikin Jawahirul Ma'ani mai sharhin Rimahu, bugun Darul Fikir, ya ce wa min sharɗil murid, yana daga cikin sharaɗin muridi, ba ya bi Allah ba, a'a, ay yakuna baina yaday ash-shaykh, ka zauna gaban shehunka, kalmayyiti baina yaday al-ghasil, kaman mai wanka ne, kaman gawa ne a gaban wa? A gaban mai wanka. In gasala uduwan, in ya wanke maka gaba ɗaya, min a'da'ihi, daga cikin gabobi, qabla udwin akhar, kafin wani gaba, aw harrakahu aw tasarrafa fihi kayfa yasha'u bima yara min almaslahati, fala yakhturu alaihi khatirun i'tirad. Duk yanda ya juya ka, kada wani abu ya zo maka na tunkudewa. Kai, ya ce walau ayanahu qad khalafa shari'a, koda kaga shehu ya aikata abin da ya saba wa shari'a. In kaga shehu ya aikata abin da ya saba wa shari'a, to ya kamata ka sani fa innal insana laysa bimasumi, mutum ba masumi ba ne, amma ba a yadda kai magana wa shehu ba. In kaga shehu na zina, to ka kame bakinka. Kai ne kaga zini zina ne, amma a lokacin ba zina yake yi ba, yana wanke wata doki ne. Haka yake a cikin Kashiful Ilbasi. Shehu in ya sai aka yi fada, ya ce in kaga shehunka na zina, to ka kaddara kawai ana wanke wata mota ne. Kar ka taba cewa zina ake yi. Yawa, ka sa kawai yana tasbihi ne. Yawa, Allah ya sawake. Wannan addinin, kaji yanda take addinin. To wannan kaɗan kenan daga cikin biyayya da ake so ka yi wa shehunanka. To bari ka ji shehunan yadda suke. A cikin wannan littafi, wannan malami ya yi ƙoƙari matuƙa sosai, Sheikh Habib yana rayi, Tanbihu Ulul Albab ala 555 qawlan min aqaid Abi al-Abbas Ahmad at-Tijani wa atba'u. Tambayoyi ne da amsoshinsu, amsoshi ne guda 555 da ya akan littafin nan, da wannan littafin tasu ta Jawahirul Ma'ani da aqidan Shehu wani Shehu Tijjani. A ciki ya kawo wani magana wanda magana na nan a nan cikin Duratul Kharida, dan buɗe muku karanta ku ji. Wayannan dukkanin su da kake ganin littattafai ne na mutanen. Wa min aqaid Tijaniya ash-shirkiyya, yana daga cikin aqidan wanda suka kutsa cikin Tijaniya ba su sani ba, ake musu dodorido. Shine mene? Mashayikhuhum ya'muruna atba'ahum bi da'awati Tijani inda al-masa'ib. Shehunansu suna kiransu su dinga kiran Shehu Tijjani sun shiga masifa. Shi yasa Bauchi ta ɗau zafi shekara 2 da ya gabata, lokacin da aka zo iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, aka ce ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Abdulkadiri, ba mu neman taimakon manzon Allah in mun shiga cikin fitina. Taimakon Allah muke nema. To su a aqidan su ba a neman taimakon manzon Allah, amma na neman taimakon Shehu Tijjani. Dan kuwa zai yi wahala kaga dan dariƙa rubuta a littafin sa na neman taimakon manzon Allah, yana neman taimakon Tijjani. Amma kuma bari ka ji, inda al-masa'ib, yayin da aka shiga musiba, wa yarawna annahu yasma'uhum wa yujibuhum, suna ganin Shehu Tijjani fa ya mutu, amma yana iya jin su, yana kallon su, kuma yana amsa musu. Wa mimma yadullu ala dhalika qawluhum, ga maganar su da suke fada: iza masaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadina ya Tijani ya wahid al-asri. Suna cewa iza masaka zamanu, wai idan ƙura ta kai bango, talauci ya kai maka inda ya kai maka, fitina ta kai maka inda ta kai maka, ba kuɗin aurar da 'ya'yanka, ba kuɗin da zaka ci da gidanka, an kore ka, an sallame ka a wajen aiki, fanadin, to ka zauna ka ce aya Tijjani, wai ka ce ya Shehu Tijjani, ya wahidal asri, ya wanda shi ɗaya ne a zamaninsa, bayi da wahdahu la sharika lahu. Sai ka ce wai agisni faqad daqa zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zamil amri. Sai suka ce agisni, sai ka ce wai Shehu Tijjani ya cece ka.
Faqad daqa zamanu bi ahlihi, haqiqa wai zamani yayi kunci wa wane? Wa yan Tijjaniya. To in ka yadda da wannan, ka roki Tijjani zai cire ka. Kai wa zaka roƙa? Wa za mu roƙa? Wallahi Allah za mu roƙa. Wallahi masu yawon zagagari ba su san wannan aqida ba suke bi ba. Ba su sani ba. Idan ka san wannan aqidan, wanda ya daga tuta a gaba yake janka shine a cikin zuciyarsa, ya kamata ka bi shi. Wannan shine ya ce wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin alat fawqa al afalaki samawati wal badari. To idan ka kira shi, zai yaye maka duk wani damuwa, damuwan da take cikin sammai da na kasai zai yaye maka. Shehu Tijjani fa ke magana malam. Wannan maganan sai ya ce wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al karɓi fil barri wal bahri. Wai wa yatika bil khairati, Tijjani sai ya zo maka da alkhairi min kulli janibin, ta kowane irin janibi, ta kowane ɓangare. Wa yarfa'u anka al karɓi fil barri wal bahri, ya dage maka damuwa a cikin ruwa kake ko a dandamalin ƙasa. Wallahi wannan baki da musulunci ba ne. Wannan maganan ka gani? Wallahi tabbatacce ne. Wannan malamin ya kawo wannan maganar ne a matsayin reference, kuma ga abun a cikin nan. Gashi nan a cikin wannan littafin Ad-Durratul Kharida Sharhu Yaqutatul Farida. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafan Tijaniya. Gashi nan. Bari mu karanta, bari mu buɗe muku kawai tunda mun karanta. Muna haka ne saboda masu cewa ƙarya ne. Eh, ka san ba mu kwan mu sai da zakara. Gashi nan a shafi na 60 da nawa? 66 a cikin wannan littafin. A cikin shafi na 66 gashi nan ya ce iza masaka zamanu yawman bi dhainihi. Ya kawo wannan har zuwa kan wayatika bil khairati min kulli janibi wa yarfa ankal karɓa fil bari wal bahri. Yace wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya lil khairil bari'ati. Kai malam, mutanen nan ya ce so nawa lamarin juya duniya gaba ɗaya ta koma hannun Shehu Tijjani? So nawa? Kai dan yawon zaga gari, ka san wa kake bi, ka san wa kake bi. Ba ɗanɗanin ana girgiza baya ana girgiza ƙirji shine zai sa ka fito bakin hanya ana bin ka kana yawo ba. Wallahi tallahi ka sani, in ka mutu akan wannan addinin, wallahi tallahi Allah baya cikin addinin da Allah madaukakin sarki zai karɓa a gare ka. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka duk wanda bai yi addinin musulunci ba yana cikin bala'i, yana cikin tashin hankali, yana cikin masifa. Duk wanda bai yi sunna ba ya shiga uku, kai ya shiga miliyan 300. Saboda haka sunna ita ce jirgin tsira, ita ce tafarkin da za ta tsiratar da kai. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan aqidan aqida ce wacce ba ta da alaka da musulunci. Aqidan allantaka. Amsila tuwaddihu i'tiqaduhum bi uluhiyyati Ahmad Tijani. Ga wasu misalai ya ce wanda suke tabbatar da cewa suna da imani akan Shehu Tijani Allah ne. Saboda haka shi yasa nace dan anti na Nasarawa State, in kana neman cikakken dan Tijaniya, don ka samu dan anti ba mene, wallahi babu mene, babu kwana ba zigza. Saboda a cikin Alfatuhur Rabbani, sun tabbatar da cewa suka ce Shehu Tijjani huwa shehu tariqa, shine malamin ɗariƙa. Sai suka ce wa ustazul haqiqa, kuma shine jagoran yan haqiqa. Kuma yau ka fito ka ce yan haqiqa ba yan Tijjaniya ba ne malam. Waye ustazun su? Shehu Tijjani a cikin littafin su. Yawa kai Tijjaniya fa da kake kallanta malam sai a hankali. Shi yasa da na fito da Alfatuhur Rabbani ɗin nan, da na gwada muku wani labari. Wani shehu ne daga cikin malaman su ya zauna yana ta wuridi, yana wuridi, yana karanta Salatul Fati. Yarsa ta faɗo daga gidan sama. Ana ce masa yarka da ta faɗi, yarka da ta faɗi. Sanadin Salatul Fati aka yi kisan kai. Shehun yana zaune yana Salatul Fati bai tashi ba. Yarinyar nan ta faɗo daga gidan sama ta fashe fas a wajen ta mutu. Kuma shehun nan ko gizau bai yi ba. Da Allah, da Salatul Fati da ran dan adam, wanne yafi falala?
Amma sanadin salatul fatiha an yi kisan kai. Shi musulunci ya bar mutane ne su rayu don su yi addini. Shi yasa Allah da ya tashi walakum fil qisasi sai ce hayatun, dan sai an rayu ne tukuna ke yin addinin. Saboda haka mu a addinin mu, in kana salati kaga wata barna, ko kaga wani zai shiga cikin bala'i, ko ga wani makaho zai fada a rami, ka tashi ka je ka mene, ka tseratar da shi. Kai ko sallah kake, wani abun fitina ya taso, yankewa aka ce kai ka yanke sallan. Dama salatul fati ta a addinin ɗariƙan Tijaniya ba a yanke ta. Haka ya rasa ran rayuwar yarsa, ya rasa ta. Allah ya kyauta. Sukairaj yana faɗa, yana ɗaya daga cikin sahabban Shehu Tijani. Ka san yana da sahabbai sosai. A su ne su Shehu Barrada, su Algarbawi da kake jin ana faɗa, su Azzugululi, shine. To wayannan malaman da Tamalmatu ya ta faɗan su ɗin nan, ikon Allah. Kaga Tamalmatu, kaga shafin Tamalmatu ya shafe ko? Yawa. Me sunan shehunan da yake kira ne wayancan shehunan nashi? Yawa, Attaga Zuti, Attalili, Attaga Zuti, Albarrada, Azugululi, alwane ne. Yanzu ina yake, ina labarinsa? Yau Tamalmatu, ina labarin Tamalmatu? Ƙasa da shekara guda kaga kaman ba a yi mutumin nan ba. Yau wata nawa da mutuwansa? Ina ga mutuwansa ya kai wata 5, ba zai wuce wata 5 ba. Amma yau idan ka hau Facebook ka san kana neman mutumin nan, ba za ka gan shi ba. Yau ka shiga TikTok kana neman wa'azuzzuka, ba za ka ga karatunsa ba kai tsaye. Wa amma zabadu fa yadhhabu wa amma ma yanfa'un nas fayam. Amma ka shiga ka gani, akwai Sheikh Jafar ko babu? Akwai Albani ko babu? Akwai Dr. Tauhidi ko babu? Kana shiga zaka gani. To wallahi iya wannan ya kamata ya zame muku darasi. Yawa. Allah madaukakin sarki shine ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Ahlus sunna kullum ƙoƙari suke su karantar da addini, dan karantar da addini shine a gaban su, ba wai sanin darajar su ba. Yau akwai wata ɗabi'a, mummunar ɗabi'a da ta sufaye da ta shigo cikin ahlus sunna. Ahlus sunna da yawa yau suna neman su mai da ɗabi'un sufaye da ƴan ɗariƙa ya koma ɗabi'ar su, shine ɗabi'an kare malami ta kowane fuska. Wallahi Allah bai aje mana mu kare wani malami ba, ka bar shi, gaskiyar sa ta kare shi. Matukar malami na raye ya karantar da wata sunna, ka bari wannan sunnan ita da ka kare, ba shi ba. Sai dai idan an masa ƙaryan da ta wuce iyaka, to shine. Amma ka san abin da yake bani mamaki akan wasu matasa? Kun san akwai abin da ya faru a 'yan kwanakin nan na matsalan da ta faru akan maganar zuwan wani bawan Allah Dr. Garkuwa, da ya je wajen wane, da ya zo garin nan, wasu 'yan bidiya har ya yabi Sheikh Sharif Saleh. Bayan ya yabe shi, an zo an yi abubuwa, magana ya wuce. Daga baya ko wani magana da wani malami yayi akan maganan cewa shi wannan Sharif Saleh din a cikin littafinsa yayi ishara da ya zagi Malam Ja'far. To dama dan Allah, a matsayin mu na ahlus sunna, idan mutum ya kai makanin kutubi kaman Sheikh Sharif Saleh a dariƙan Tijjaniya, me kake tsammanin yayi wa malamin sunna? Yabo ko zagi? To dama shin kai a tunaninka kana tunanin cewa dama Sheikh Sharif Saleh ya yabi wa? Ya yabi Sheikh Jafar a rayuwanka kake tunani? Ai har abada bare yabe shi ba. Ya shigo garinsa, ya ci shi da yaƙi, ya shafe labarinsa. Lokacin da Sheikh Jafar yake raye fa, babu ma wanda yake ma magana wani Sharif Saleh. Wa ba ke jin shi? Ba shi, ba labarinsa, ba labarin majalisinsa. Dan ya ba zai adawa da shi ba, ba zai zage shi ba. To amma wannan maudu'i ne da ya kamata a zauna mata? A'a, aqidan Sheikh Sharif Saleh da ya faɗa cikin littafinsa, yana da aqidan Allah na ko ina, yana da aqidan tajsimi, yana da aqidan tajsim, yana ganin cewa Allah madaukakin sarki baya sama. Wannan ya kamata ahlus sunna su dura akai, su mukurkusa wannan abu. Amma dan ya zagi Sheikh Jafar, dan ya zagi Albani, dan ya zagi da kai sai to sai me? Sai me? Dan ya zage su.
Sai me? Dama dole ya zage su ai. A dole ya zage su, saboda a lokacin da suke raye sun masa ritaya, ba labarinsa. To ya dai dama ya yabe su? Ya za a yabe su? Ya za a yabe su? Ta wani hanya? To wallahi Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna, ku gyara tafiyar ku. Tafiyar sunna ba a kafa sunna dan kare maganganun wasu malami, wani malami ba. An kafa sunna, ta kafu ne domin kare sunnan Annabi. Sunna ta kafu ne domin kare mutuncin Annabi. Amma abin da ya bani tsoro shine yadda matasa suka taso an taba wani malami. Yanzu kenan al'adan Ahlus sunna su yanzu abin da suke so su daura wa kansu kenan, yayin da aka taba Allah jijiyan wuyansu ba zai tashi ba. Mu idan jijiyan wuyan mu ya tashi sai a ce mu yan taratsi ne. Idan aka taba sunnan Annabi, ka zo ka taba wando, za mu hau kanka mu maka ca, alhalin taka wandon nan fasikanci ne. Nan ka zo mai risala, Abu Zaid al-Qayrawani a cikin Ar-Risala, a cikin risala ya tabbatar da wando dangala wando shine sitirar mumini. In ka zagi wando, mun raba gari da kai. Yawa, kuma mai taka wando fasiki ne, mai aske gemu fasiki ne, sai a ce mun yi taratsi. Amma kuma idan aka zo aka taba wani malami saboda an taba shi shi shaksiyatan, sai ku fito ku zo kuna mene, hau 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 hau, ana ta haushi. Shin kare malami addini ne? Ka mutu wajen kare musulunci, ka mutu wajen kare sunnan Annabi, ka bar malami da halinsa. Allah ya istisna'i, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, amma Allah ya raba su. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Wallahi malami sai ya bi Allah tukune yake samun gata. Saboda haka Albani yawan ɗalibansa ba su su kare shi ba, Allah ne yake, Allah ya kare shi yana raye, kuma bayan rasuwarsa Allah ya kare da'awarsa. Sheikh Jafar yawan ɗalibansa ba su isa su kare shi ba, Allah ya kare shi yana raye, kuma ya karɓe shi lokacin da mutuwarsa ya yi masa kyauta. Muna kyautata masa san yayi shahada da shi da Albani. Bayan ya rasu kuma Allah ne ya ci gaba da kare da'awarsa. Kamar yadda Dr. Idris, wallahi yawan ɗalibansa ba su isa su kare shi ba, Allah ne zai kare shi. A lokacin da yake raye Allah ya kare shi, ya shiga hatsarurruka daban-daban, kuma ya zo Allah ya karɓi rayuwarsa akan gadonsa. Yawa, bayan ya rasu kuma duk in za a haɗu duka Najeriya ba wanda ya sai ya kare da'awarsa, wallahi Allah shi zai kare. Saboda haka ku kare addini, Allah madaukakin sarki, ku samu abin tsayuwa a gaban Allah. Amma wallahi tallahi ba aqidan Ahlus sunna ba ne ka zo ka dan an taɓa wani malami kai ta haushi, hau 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 hau. Yawa, sannan an taɓa sunna kuma ko a jikinka, yan ɗariƙa suna cin karansu babu baka, babu ruwanka. Wannan aƙida ce ba ta Ahlus sunna ba, wannan aƙidan sufaye ne. Su ne an taɓa Shehu su, kun ji ai ba mun karanta ba, ka zamo a gaban Shehu kaman me gawa a gaban wa. To yanzu haka malaman suna suke so su mai da ɗaliban su, in an taɓa su shikenan an taɓa fitina. La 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 la, wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna an ka taɓa sunna ne da aji ku da su. Yawa, kuma ga wata ɗabi'a da wasu malamai suke yi, in aka taɓa sunna ko aka zagi sunna ko aka zo aka ci mutuncin sunna, in kuka fito kuka yi magana sai ce wannan magana na social media ne. Ya na kawai yan social media, malaman social media ne wayannan, rabu da su. Amma ana zuwa aka zo aka mangare shi, aka taɓa mutuncinsa, ko aka masa ihu a masallacinsa saboda ya bi wani ɗan siyasa, to a ranar da aka ji taratsi iri-iri har ashar sai yayi. Wallahi tallahi malam, shine in ka taba shi ko ka je ka taba ɗan takaransa, to zai maka ashar ranar. Amma in ka taba sunnan Annabi, a sunnan Annabi bai kai yayi zagi ba, ba zai zagi a sunnan Annabi ba. Dan an taka wando bai kai yayi zagi ba, dan an aske gemu bai kai yayi zagi ba, shi wannan duk bai kai yayi zagi ba. Amma kana taba ɗan takaransa, to ka tabo bala'i. Eh, sai ba ku gane ba ne irin aikin da yayi wa addini. Eh, waɗannan su ƴan taratsin addini ne. A ka zama ɗan taratsin addini saboda ka taba hanyar kwaram ɗinsa, hanyar cin abincinsa. To wallahi malamai a ji tsoron Allah, a koma kan tafarkin sunna kawai shine. Allah ya samu wanye lafiya. A gurguje domin mu samu matsaya, Sukairaj ya nuna da'awan allantaka wa wane? Wa Shehu Tijani, ta hanyar da ya ce ya kula Ahmad ibn Tijani, ya kula Ahmad ibn al-Hajj as-Sukairaj kenan a littafin sa na Kashful Hijab amman talaqa ba Sheikh At-Tijani bin al-Ashab, yana cewa ya ce Sayyiduna Ahmad At-Tijani Shamsul huda malja'ul anami. Sai yana cewa, yake a ƙasa yana cewa ta'ulu lakal qutaba'u wal agwas wal abdal kulluhum madal awqatu. Yana sake cewa ya abal Abbas ashku fa innaka al khutubul dahani, ya abal Abbas arju zilla yumnin wa amani, ya abal Abbas faftah fata fadlin wa imtinani. Sai ga inda shirkan yake, anta giyasul baraya, wai shine majibincin lamarin mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta munji kulla ani, wai shine mai tseratar da duk wani wanda ya shiga cikin damuwa yake neman taimako. Kai shehu ne yake tseratar da kai? To kar kai mamaki lokacin da aka zo ake rikici da su akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wallahi mu dai Shehu Tijjani bai isa yi komi ba. Yawa, bar ma ya mutu ya zama mushe yanzu. Yawa, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka misla khabir. Yace ana daifun wa jazaa'u ad-dayfi ta'jilul amani, wai shi bako ne, sakamakon rayuwa bako shine in ya kira to a kawo masa agaji da gaggawa. Ya jama'a, wannan kaɗan ne daga cikin aƙidan ɗariƙa. Abinda nake son haska wa matasanmu ‘yan son yawon zaka gari, wannan fa su ne ƙarƙashin aƙidun da kuke yawo a ƙarƙashin tutansu da sunan son annabi. Kuma na rantse da Allah, shekara 2 kenan na tura ƙalubale, na ce dan girman Allah a kawo mun inda Shehu Tijjani ya maulidi. Babu. Shehu Tijjani bai taɓa maulidi ba, bai taɓa yin maulidi ba. Asalin maulidi na 'yan shi'a ne, Ubaidullah ibn Qaddah ne. Kuma Shehu Tijjani ya tarar da maulidi ana taron, bai taɓa yi ba. Wannan dai ita ce Jawahirul Ma'ani, daga farkon ta har ƙarshe babu inda aka yi umarni da Shehu Tijjani ya ce a je a yi maulidi. Daga farkon ta har ƙarshe babu inda Shehu Tijjani ya ce a je yawon zagagari, babu. In kuma akwai, muna jira a kawo mana, a kawo. Shekara 2 kenan muna bibiyan su, su kawo. Saboda haka ya kamata ku sani wani abu ne da 'yan ɗarika suka makale a bayansa. Sun makale bayan kiɗa da waƙa da girgijewa da fitowa a zo a yi hole, a yi sharholiya. Amma kar ka mutu ka zata wannan abun addinin musulunci ne. Asalin aƙidar Tijjaniya ga ta nan yadda na karanta maka, gashi nan a cikin littattafansu, gashi nan. Shi Shehu Tijjanin Allah ne, a Allah suke kallonsa. Saboda haka mu yi hattara, mu tserato kanmu daga wuta, mu ceto kanmu, mu ceto kanmu, mu zauna akan aqida ta musulunci, mu zauna akan mene? Akan sunnan annabi, domin wato ainihin mu zauna lafiya. Ina fatan mun gane insha Allah ta'ala. Ina ganin Allah da wannan shine takaitaccen saƙon da dan isar. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Insha Allah za mu ba da daman tambaya, dan mun taba abubuwan da ya kamata a yi tambaya. Dan mu Ahlus sunna, idan muka yi karatu muna sa ka kalubalance mu, ka kalubalance mu insha Allah ta'ala. Cikin abin da na faɗa a addinin Shi'a, inda wani dan Shi'a ya zo ya kalubalance ni, ƙofa abu da yake. Abin da na faɗa a addinin ɗariƙa, gani ina zaune a nan, kada sai na tafi a zo ana mun ƙarya, ai Jamilun nan ya zo ya ce wane ne ya zazzagi mutane. To wa na zaga yanzu a nan? Littafin ka ne na karanta. So in yanzu ina nan, zo ka kalubalance ni. Kada sai na bar nan ka zo kana hauragiya, kana kwarmato, yawa, kana kwarmato, yawa, kana cika baki, yawa. Gana a zaune, kawai zo ka kalubalance ni, ba wanda zai taba ka a masallacin nan. Yawa, insha Allah ta'ala. Na'am malam.
Hukuncin sallah ne sallah a masallaci mai kabari?
Hukuncin yin sallah a masallacin da akwai kabari a cikin sa haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a masallaci mai kabari. Saboda idan kai sallah a masallacin da akwai kabari a ciki, kabarin nan a baya yake ko a gaba, to baka da sallah, sai ka sake. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, wa alaikumus salam malam.
Kaman auren mutu'a.
Ya ake ɗaura shi kuma ya ake
Na'am. Malam ya ce kaman auren mutu'an nan ya ake daura shi, duk da cewa haramun ne yanzu, nikahun batil ne. Auren mutu'a shine akan ba da mace ne akan same ta, kuma lalle shi ba sai da waliyi ba. Cikin sharuɗansa babu waliyi. Mace ne za a same ta, sai a bata wani abu a matsayin ya aure ta na kwana 3. In ya gama biyan buƙata da ita kuma babu shika ba komai, shikenan. Kwanakin da suka ɗauka kwana 5 ne, ya bata 5,000, duk kwana ɗaya 1,000 kenan. To kwanakin suna cika, auren ya ƙare, shikenan. Eh, kamar na yanda ake a bayan gari. A wajen mata masu zaman kansu, a wajen karuwai. Eh, to haka ne. So idan an yi wannan auren shikenan, da kwanakin sun cika shikenan, ta cinye kayan, babu wani magana kuma. Wannan kenan. Allah ya ganar da mu gaskiya. Naga mallam yana daga hannu tun da zuna malam. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Yana da abin da yana da tsakanin nan makwabtan mu.
Yana dan tsakanin makwabta, muna ji. Na'am.
Musalla ne.
Musalla.
Amma kuma ga Masallacin da ba a gina ba.
Musalla, masallacin da ba a gina ba. Na'am. Na'am.
Ba asuba.
Na'am.
Ba a musalla.
Na'am.
Wani lokaci ma a zahar ko na sarka da kaga yake a halar mutane kuma da gaba da bayan mu ga masallaci.
Na'am.
Sai mutane su
Na'am. Masjidud Dirar kenan. Kun gane tambayan sa?
Hukuncin sallah?
Hukuncin mutum yayi sallah ga masallaci ginanne, sai ka ki zuwa masallaci ka yi sallah a ƙofar shagonka ko ƙofar gidanku dan gadaran kai ba kwa shiri da limamin, ko kuma wata gadara ta banza da yake cikin ranka ko ra'ayinka na banza. To idan kai sallah baka da sallah. Saboda haka matasa ayi hattara, yan open body. Ga ginannen masallaci, sai ka kama hanya ka je ka open body ka je kai sallah, to baka da sallah. Ka zo masallaci na anguwanku ginanne ka zo kai sallah. An gane wannan? Saboda haka inda matsalan take usta shine in aka samu masallaci, muƙaddara nan masallaci ne an gina shi, amma akwai open body tsakaninta da nan akwai nisa. Amma open body ba a asubahi, ba a azhar, sai la'asar da magariba da isha'i kawai ake. Ya halatta ku yi sallah a wajen in dai tsakaninta da akwai nisa, kuma mutanen wajen sun dan kewaye wajen kafin su samu dama su gina. Wannan babu laifi a kai. Amma in ginan nan masallaci ne, ko da kusa da kusa ne, kun riga kun gina, nan ana yin asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, can kuma ƴan kasuwa ne suka fi sallan, iya kawai azhar, la'asar ake da magariba, shikenan, ba isha'i ba asuba, ya halatta kai sallah a wajen. Shari'a ta kar ya zamo masjidud dirar, an yi shi ne don ya zamo kishiya ma wannan masallacin don ra'ayin tsiya. Ina fata an gane. Saboda haka kasratul masajid ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Kuma mu muna faɗa, ƴan ɗariƙa su suka fara raba kan mutane a gina masallatayya a garin nan. Saboda masallacin da muka sani ginanne a garin nan, a garin Bauchi, masallacin fada, sai masallacin ajiya. Ana haka sai shugaban ɗariƙa ya zo ya kafa masallacinsa a tsakiya, kuma ya yi ta na juma'a. Lokacin mutanen garin ba su da yawa. Shi ya fara raba kan mutane a garin nan kafin ma a zargi 'yan ƙungiya suna yin masallatayya. Shi ya fara, shine kuma ya tafi da abun yawa. Ina fada, ina kan kwanan santaral, ina kan kwanan santaral na masallacin ajiya? A ce masallatayya uku ne a tsakanin wajen na juma'a. Tun lokacin ma mutanen gari ba su yawa haka ba. Da kuma ma dan ba su da kunya zo ce wai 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 ahli sunna suka fara raba kan al'umma. Wallahi su suka fara. Yan Tijjaniya su suka fara raba masallatayya da mutane kafin yan ƙungiya ma su fara. Su ne, su ne. Dan ba sa zuwa sallah masallacin fada sai masallacin shehun su. Za su tsallake fada su je wajen shehun su su yi sallah. Da ma saboda dokin mai baki yafi gudu shi yasa. Saboda haka matasa a ji tsoron Allah. Ka sani idan akwai ginannen masallaci a anguwanku, ka je open body, ka je kai sallah, baka da sallah. In kana son haka ka gina, in kuna son haka ku gina, ku gina. Kuma haramun ne sanya masjidud dirar. Shine ga masallaci nan gidaje biyar ne kawai, sai ku sake tafiya ku gina wani masallaci. Ai gwanda ku tallafa wa talakan anguwanku su samu jari su dinga ci da iyalansu lami lafiya. Saboda haka yawan ginin masallatai nan da ake, wallahi tallahi bai da amfani yanzu, bai da amfani, wallahi bai da amfani. Saboda haka ji tsoron Allah matasa, a dinga zuwa gidan nan masallaci ana sallah. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Da ƴan kwaɗayin jami'i da an ce kawai akwai hadiri ta yamma, sai ka ji Allahu akbar, Allahu akbar, kawai daga tasowan hadiri daidai kake da wanda ya ga hadiri yayi wanka da kashi.
Kuma ma ba da abin haushin limaman Limaman babu sallah din ba, idan da zo ya magana akan batun maganar abin da tana kisan jami'i, ba za su iya magana a kai ba.
A to, ko ba za su iya magana akai, akwai dalilan da suke sa ayi jam'i. Haka kawai haduwan hadiri, haka kawai haduwan hadiri baya sa hada sallah. A'a, tasowan hadiri baya sa hada sallah. Amma liman ya kashin kansa ya ga ya kamata ya muku jam'i, yayi jam'i, wannan daban. Kuma ku gane, a masallaci ba a sa liman fa yayi mene, yayi jam'i wa mutane, ra'ayinsa ne. Jam'i rukusa ne. Yanzu za a yi ruwa kaman da bakin ƙwarya, in liman ya ga dama sai ya ki haɗawa. Ku yi ta gunaguni a banza, kowa ya je ya dawo. Liman na da wannan zarran, kuma ba wanda ya ce ka masa magana. Haka kawai kuma ba hadiri. Manzon Allah, jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal asri wal bainal zuhri wal asri bila matarin wala wahalin. Haka kawai babu hadiri, liman sai ya ce to a hada sahu mu yi azhar da la'asar. Wannan kuma sunna ce. Saboda haka matasa a daina matsa wa limaman mu. Kawai kaga ana tsaki wa liman, hada wa mutane sallah, kawai ka zo masallaci kawai ba a hada wa mutane sallah. To ya kamata liman ku gane liman yana da zarra. Hada jam'i liwa'i ne na liman, in ya ga dama ya hada, in ya ga dama ya ki hadawa. Sai dai idan bai hada ba, kayi magariba a nan, sai ka ji an hada jam'in a wata masallaci, ka tsallaka can ka je ka yi. Amma baka da zarra da zaka ce liman a tashi a mana jam'i. Har idan ba a yi ba, ka dinga kuttun baki a masallaci. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am, ya halatta me? Ya halatta, ya halatta dan ba hada jam'i a nan ba, sai ka ji ana yi a can, ka je kai jam'i ka shiga gida, shikenan. Ya halatta.
Bin ɗan ɗariƙa sallah ba kuma ɗan ɗariƙa ya ja sallan gawa.
Bin ɗan ɗariƙa sallah. ‘Yan ɗari gaskiyarsa ne. Me hukuncin bin ɗan ɗariƙa sallah? Duk wani musulmi a aƙidanmu na musulmai, mu Ahlus sunna, duk ɗan ɗariƙan da bai ce in ya sai Allah ba ne a bakinsa, bai yadda wannan abin da muka karanta Tijjani Allah ba ne, shi ɗan yawon zagagari ne. Yanzu ai akwai ɗan yawon zagagari, na san wasu ma suna wajen masallacin nan, wallahi ba san wannan aƙida ɗariƙa ba, ko sun sani? Wallahi ba sani ba. To yanzu he ka shigo masallaci, shi bai san komi ba, shi dai kawai ina ga maulidi ne, shi fa maulidi ma yawon zagagari na karewa, shi ba dan dariƙa ba ne. Yawa, haka ne, sai ka zo masallaci, to ya halatta ka bi shi sallah. A aqidan mu na Ahlus sunna, ku duba Mujmal Usul Ahlus Sunnati fil Aqida da kuma littafin Itiqadu Ahlus Sunna da Sharhu Lum'atul Itiqad, duk littattafan sunna ne manya manya, cewa duk wani mutum musulmi muna bin shi sallah. A nan ne muka raba gari da 'yan izalan Jos. Su idan ba su san aqidan ka ba, za su bi ka sallah ba. Mu kuma in muka shigo masallaci, kai musulmi ne, sai ka samu musulmi ne amma yana shan taba, dan anguwanku ne, amma tare kuka yi makarantar islamiyya, amma a hamin ya gudu. Sai ka zo masallaci ka samu na jan sallah amma yana shan sholi. Akan bi dan sholi sallah in ya iya me? Ya iya sallah kuma baya cikin maye. Ka gane? Yawa, yana shan wiwi amma kuma mene? Amma kuma ya iya sallah. Gaye ne amma ya iya sallah. Gaye ne yana zuwa club, yana party da sauransu, yana bin mata, amma kuma mene? Ya iya sallah. In ka zo ya halatta ka bi shi sallah, saboda sallansa daban, musuluncinsa daban, fasikancinsa kuma daban. Ka gane? Fasikancinsa ita ta shafa. Yana bin yan jagaliyan siyasa, yana sara suka, ya taba saran wani ma, ko ya taba kashe wani, aka kai shi prison, ya je ya dawo daga baya. Sai ka zo masallaci ka samu na sallah, amma kun yi islamiyya tare, sai dai a aji uku ya gudu, tun ana sabbi ya gudu, amma ka san ya iya karatun sallah, ya tsaya zai maka karatun sallah mai kyau. To fasiki ne shi, amma ya halatta ka bi shi sallah. Ina fatan kun gane. Saboda haka kenan ashe akan bi musulmi sallah wanda ya iya sallah. A gane? Amma an ka samu mutum yana da tarbiya a anguwanku amma bai iya karatun sallah ba, zai zo gairun mangarubi. In ya zo maka gairun mangarubi alaihim warallalin, to kaga ya halatta ka bi shi sallah? A'a, dan bai iya karatun Fatiha ba. Ko manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab ko bi fatihatil kitab. Dan Shi'a bai halatta ka bi dan Shi'a sallah. Ka san me yasa? Saboda dan Shi'a bai karanta Fatiha a sallah. Su ba sa Fatiha. In ka shigo masallaci, in dai ba ya karanta ka ji ba, bai halatta ka bi shi sallah. Amma dan dariƙa Ya halatta ka bi dan dariƙa sallah. Kun gane? Amma wanda ya bayyana maka yana cewa yana tada sallah ya ce bismillah bi niyyati Shehu Tijjani, a to ana za a rabu. Sai ka ja baya. Yawa. Yawa. Ko ka ji ya ce Allahu akbar bi hadarati Sheikh, manya manyan su ne suke irin wannan sallah. Eh, manya manyan su kenan. Ya ce Allahu akbar bi hadarati Sheikh, to ka fita. A dan sallan ba wa Allah za a yi ba. Yawa. Wa Shehu da a yi. To kaga ba wannan. Sannan duk wanda kafircinsa ya bayyana a fili, kamar yadda nake faɗa wa matasa a jihar Bauchi nake ci, duk wanda ya je ya bi ɓeran faira sallah a masallacinsa na Juma'a bayi da Juma'a. Saboda ya fito da bakinsa ya ce salatul fati ta fi salatul mene? Salatul Ibrahima. Aka masa nasiha sai ya ce fiu. Ya ce salatul fati ta fi salatin da annabi ya faɗa fiu, kuma har yau bai dawo ba. To gwargwadon fiu ɗin gwargwadon kafircinsa da zandakancinsa. Saboda haka duk wanda ya bi shi sallah sai ya sake har yau dan bai tuba ba.
Malam, kusan dukansu ya yi salatin fati a wajen.
A'a, ba dukansu ba ne, sai wanda ya ayyana. Akwai wanda jahilai ne ba su sani ba. Ba su sani ba.
Dattawa ne ba, ba yara ba ne, sannan dattawan ne suke da.
Haka ne.
Har gobe.
Sai ka ji ya faɗa tukunna, saboda Ahlus sunna ba sa amfani da batini, suna amfani da zahiri ne a ramma. Sai ka ji a bakinsa, in ka ji ya faɗa ba halatta ka bi shi. In ka ji wannan aqidan aqidarsa ce, bai halatta ka bi shi sallah.
Don in ni ban ji ba, wani ya ce ya ji, ni ne ban ji ba, zan iya bin shi, amma wani ya zo ya gaya ma kuma
Wani ya zo ya gaya maka, siƙa ne shi? Abu nufi amincacce ne?
Eh, amintacce ne.
A'a. Sai ka samu tabbaci, ka gane maganan bin wani sallah ko kafurta shi ba abun wasa ba ne a musulunci. In ka ce ba za ka bi shi sallah ba fa, yana matsayin kafiri ne. Shi yasa nake gaya maka kai taka tsantsan. Idan kuma ka ce ba za ka bi shi sallah ba ya zama kafiri, sai ya zama na wannan kalman kafircin bai cancance ta ba, za fa ta koma kanka. Ka gane hatsarin abun? Saboda haka bashi da zahirinsa. Inna nahkumu bizawahir wallahi yatawalla wa yatawalla sara'ir. Mu muna hukunci da zahiri ne, kuma Allah bai, manzon Allah bai ce maka dole ka bi diddigin ya aqidarsa take ba. A'a, ka zo ka samu musulmi ne ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, yana sallah sosai bi shi sallah. Yawa, salatuka ila Allah wa bid'atuhu ilai. Sallan ka na ga Allah, bid'arsa tana gare shi. Saboda haka mas'alar mas'ala ce mai hatsari. Saboda haka matasa ayi hattara akan maganan bazan biwa da sallah ba, bazan biwa da sallah ba, ku yi hattara. Aqida mu na Ahlus sunna shine mu Ahlus sunna mukan bi duk wani musulmi sallah. Yakfina kawai ay yaqula ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda haka baka da dalili dan mutun ya fito yayi dinkin maulidi kace ba za ka bi shi sallah ba. Dan ya je yawon zagagari kace ba za ka bi shi sallah ba. Dan ya fito da ƴaƴansa ya je zagagari kace limamin angon ku ne ba za ka bi shi sallah ba. Baka da dalili, ka bi shi sallah. Wa alaihi bid'atuhu, bid'arsa tana kansa. Ina fatan kun gane.
Malam, matasa yanzu muna cikin hatsari. Abubuwan da yake faruwa an karo yanzu da aure ake yin shi, misali yana yawa, ka ja shekara na aure sama da masallacin aure 200 300. Amma yanzu akan maganan saki, yadda ake yawan auren haka ake yawan saki.
Sosai.
To yanzu an bar kan maganan saki, mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda. Annabi bai ce uku ba. Abubakar sai da Abubakar bai ce ba, amma da Usman ya zo ƙarshe ya yanke hukunci.
Umar ne ya yanke.
Umar ya yanke hukunci kaɗan in kai uku.
A matsayin uku, a matsayin saddan lizari'a.
Yawwa, to amma in mutum ya uku sai ka ji wani ya ce a uku ne.
Eh, hukuncin.
Annabi bai ba, shi bare ya ba.
Eh, haka ne. Kana ji, an yi magana akan shika uku, ka shiga wani babi na daban ne yanzu. An yi magana akan shika uku, wannan nasiha ne ga matasa. Ni na shawarin da nake ba wa matasa, duk wani sabon yanka na aure, ina yawan faɗa wannan magana. Duk wani sabon yanka na aure, ka kiyaye kanka da yawan ce saurin ka sake ta. Duk laifin da matarka ta maka, na rantse maka da Allah baka gane iyayen mun nan sun yi ƙoƙari da har ka zamo mutum. Wallahi sai kai aure tukunna. Kai dama a zamanin ka dan wannan "I love you" da miss call 16 da ake maka har baya aure. Eh, malam, kana tsammanin dan yankan fure da ake a tura maka "I love you, I miss you." Aye malam, kaga miss call 27 daga safiya zuwa yamma, ka zata har bayan aure shedan ba zai dan shiga cikin abun ba ne. Shawari na ga matasa shine ku kiyaye yawan magana cewa saki. Duk abin da mace ta maka, banda saki, kar ka ce saurin ka sake ta. Saboda su mata da ka gansu asali Allah madaukakin sarki ya halice su a karkace suke. Haka suke. Aje a haka. Kuma wallahi babanka yayi yaki da baka tarar da ita a gidan ba. To yanzu daurinka ne ya zo, kai ma baban wani ne, sai kai haƙuri ka riƙe masa mahaifiyarsa. In ba haka ba za ka yi ta tara yara suna telere a tsakanin waje. Duk wacce ka auro, alaji, haka ne. Su haka suke. Kawai ka yi haƙuri ka riƙe matarka, in lokacin hayaki yayi ku yi hayakin a zauna. Banda maganar saki. Yawa, in ya kama na daga subsidy ne, ka daga subsidy. In an gyara, ka dawo da subsidy. Yawa, amma banda saki. Duk wasa wasa banda saki. Yawa, dan inda sakin aka ce za a yi, da baka tarar da mahaifiyarka a gidan ba. Yawa, saboda haka a sallami maganan ya sake ta saki uku, ya sake ta saki 12, yayi wane ne, duk wannan ku bashi. Abin da ya kamata shine in ta ma ba daidai ba, ka tsaya ka nutsu. In mace ta kunna ka, fita a gidan. Annabi ma sun masa haka, ya fita ya bar musu gida. Kwana 29 ya baya na, ma ran da ya dawo wata tace sauran kwana ɗaya. In kai ne, ya zaka yi? Eh, sai ta ce sauran kwana ɗaya, ce to ai watan musulunci 29 ne ko nawa ko 30. Ce waye sanar da ke ko na dawo a mai 29 ne? Tukunna kafin sai ta ajiye tsintsiya kuma ta fara masa oyoyo. Don kai ne, ya zaka yi? Kwanan ka 29 baka nan, ka dawo an ce ka tafi ka ƙara ɗaya. So saboda haka matasa, da Allah, yan aure bana ɗayan nan, aure daɗi ne, aure ibada ne, aure akwai jarrabawa a cikinsa saboda shedan na shiga ciki. Ku yi hakurin zama da matayenku. Yawan shika yayi yawa ƙwarai da gaske. Wannan matsala ce take damu mu gaba ɗaya. So dole ne mu samu orientation na hakurin zama tare da iyayenmu mata, mu samu zama tare da matayenmu. Ka tuna yadda mahaifinka ya zauna tare da mahaifiyarka har ka zamo mutum. To kai ma idan ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to naka ɗan zai tere a tsakanin waje. Da ka auro wata yanzu, ƴa matan yau ba sa iya riƙe ƴaƴan wani. Ƴaƴansu ma sai ka tsaya da kafanka a cikin gida. Ƴaƴansu ma ba sa iya riƙewa. Bari gaya maka, suna musu mugunta. Eh, matar ka ɗaya ne halako usas ko ma baka yi ba. Kwamin sun ne ko? To Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Bil haqiqa, maganar da muka yi tun da zuwa rama yana daga hannu. Maganar da muka yi akan bin sallah, ku yi hattara akan bin musulmi sallah, ana bin duk wani musulmi sallah, Allah ya samu dace. Tambaya ka aran ma, na'am.
Shi mutum ne wanda yake bin harkar maulidi.
Mutumin da yake bin harkar maulidi, na'am, da dariƙa.
A karan kansa.
Yana iddiya ya karan kansa.
Cewa annabi ya san gaibi.
Cewa annabi ya san gaibu.
Aka ya kuma tabbatar ya samu yaƙinin cewa haka ne.
Ya samu yaƙini akan haka ne.
Bai kawo dalili.
Ya kasa kawowa.
Ya ce wa mamu annabi ya ce to ya kake da ayan Araf da annabi yake bayani?
Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi ghaiba illa. Okay, na'am.
Ya za ka yi?
Na'am.
Da wani ce shi maka da su wuce haka ba.
A'a.
Amma dai ya zartar cewa annabi ya san gaibi.
A to ai wannan jahili ne ai. Eh, na'am.
Ya matsayin bin sa sallah, ya matsayin?
Da ai ka ji maganar da na faɗa, shi jahili ne. Ya ce karatunsa bai wuce Ahqaf ba. An kawo suran ayan da take cikin suratul Ahqaf, suratul A'raf. Allah madaukakin sarki da yake faɗa ko a farkon ayan nake nema. Abin nan, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair wama massani as-su. Sai ya ce bai san ayan ba, kuma sai ya ce shi ya yanke hukunci. To shi waye ne a musulunci? Karatunka bai wuce izu 10 ba har ka kai ka yanke hukunci a musulunci? Ai tun daga nan shi jahili ne, shi ba za ka ce masa ba za ka bi sallah ba, shi jahili ne. Yanzu so muke karatun sai kai izu 30 ma tukunna. Izu 60 muke da shi. A cikin 60 ɗin nan ya san 10, bai san 40 ba. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda ya fi yawa? To kuma ya yi hukunci wa musulunci? Eh, a ran ma fi sabilillahi. Shi jahili ne har yanzu, ba za a ce masa kafiri ba, ilmantar da shi za mu yi. Amma ya halatta a bi shi sallah matuƙar
Ko da an samu da ya shi.
A'a, sai ka ilmantar da shi, sai ka ilmantar da shi. Har yanzu ba za ka ce masa arne ba. Yanzu ilimi ya kamata mu bashi, mu kora shi makaranta. Amma idan akwai wani masallaci wanda ba masallacinsa ba, sai ka je can ka je kai sallanka. Kamar yadda malamin tsubbu yanzu na anguwa, malami ne na tsubbu mai allon sha, amma yana tsubbu, kuma limami ne a masallacin anguwa, ku bai halatta ku bi shi sallah, arne ne.
Ina fata an gane. Amma malami ne mai almajirai, yana koyar da ɗalibai, amma baka taba jin an ce yana tsubbu ba, ya halatta ka bi shi sallah? Amma duk wanda ya bayyana maka yana tsubbu, yana rubutun sha a allon ƙarfe wa mata, yana wanke musu, yana yin yasin mai da baibayi na tsafi, yana kada laya, yana ba da guru, to arne ne shi. Yana ba da malamin maganin mallaka, arne ne, ba a bi shi sallah a unguwa. In ka bi shi sallah sai ka sake. Matukar na ba da maganin mallaka, to arne ne. Ina ba ta an gane. Kaji inda dan wiwi yafi malamin tsubbu kenan, saboda shi dan wiwi in baya shirka akan bi shi sallah, amma malamin tsubbu mushriki ne, ba a bi shi sallah. Saboda haka malam, maganan da kake yi, wannan ɗalibi da kuka tattauna da shi, shi jahili ne. Ina fatan ka gane. Yanzu shi za a ce masa innakum qaumun tajhaluna ne na mutanen Annabi Musa. Yanzu karantar da shi za a yi. Ai su sun yi bautan, sai sun ce to bisa wace cikin sabon Annabi cewa suka yi ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Amma mai Annabi ya ce musu? Bai ce ku kafirai ba ne. Shi ma ya ce Annabi ya san gaibu da iya ilimin sa, yake ce masa kai jahili ne, sai an karantar da shi tukunna kafin ka bashi kalman kafirci. Saboda haka ba a ce mu mutum kafiri haka kawai, ko a ce ba za a bi shi sallah ba sai da dalili. Wannan babi ne mai zafi a aqidan Ahlus sunna, ku kiyaye wannan, ku kiyaye. Yawa, musamman ustazai masu zafin kai, abu kaɗan ba zan bi ka sallah ba, ka kiyaye. Abu kaɗan wani kafiri ne, ka kiyaye, sai an sa shi da wabi da mawani da shurud ya cika su tukunna. Allah ya sa mu gane. Tambaya ta ƙarshe, ustaz. Na'am, alaikum salam.
Kamar misali ɗan ɗariƙa.
Kamar misali ɗan ɗariƙa. Na'am.
Ka je gidansa.
Ka je gidan ɗan ɗariƙa sai ka ga hoton Inyasi. Na'am.
Kuma yana da aƙida idan wani masifa ya zo zai kare.
Zai kare shi. Na'am.
Ya halatta ka bi shi sallah?
Ha, sai ka bincika tukunna. Ganin hoton Inyasi a falonsa bai isa ya isar maka da cewa yana da wannan aƙidar ba, sai ka zauna da shi, ka masa nasiha, ka karantar da shi. Ka masa nasiha, ka karantar da shi? Baka masa nasiha ba, baka karantar da shi ba, kawai dan na yawo da hoton Shehu Inyasi ka ce shi arne ne. Iya yawo da hoton Shehu Inyasi ko kafata bai isa ya gamsar da kai akan cewa shi wannan aqidan aqidar sa bace. Ya ka masa nasiha, ya ma bayani. Ina ba ta an gane. Sai ka tambaye shi, ka ce masa, ni kan me amfanin ajiye wannan hoton ne da kuke yi? Sai ce maka, kai, ai ku yan izala. Ya ce masa, ni ba dan izala ba ne, ni musulmi ne, ni Ahlus sunna ne. Amma nan hoton da ka jingina a cikin ɗakin ka me zai maka? Sai ya ce a'a, in muka yi sallan Shehu Tijjani ne, Shehu Inyasi yake ɗaukan ko yake ɗauka ya kai wa Allah. Sai ka ce masa, to me aqidar ka dangane da Shehu Inyasi? Sai ya ce Allah ne. To kaga ya zama cikakken kafiri original ta hanyar da babu magana ka bi shi sallah. Amma kawai sai ka shigo gidansa kaga hoton Shehu Tijjani, kaga hoton Shehu Inyasi, ka gan shi da mene, da hoton Inyasi a wuyansa. Sai ka tambaye shi, ka ce masa, me amfani wannan? Ce shehu ne, barhama ne. Me yasa kake son sa? Zai ce kawai ai an ce jikan Annabi ne. Iya wannan ya sani shi. Shi Allah ne? Sai ce a'a, haba dai, Allah ai yana sama. A wannan ya halatta ka bi shi sallah. Ya ce masa, to hoto haramun ne, ka cire. Shikenan. Yawa. Na ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka ku gane cewa ba a yin hukunci wa mutane da abin da yake mene, yake ɓoye. Ana yin hukunci da abin da yake zahiri. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Tara saura minti 1, ina ga sai mu dakata haka. Abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Insha Allah ta'ala, idan mun samu wata matsaya, in Allah ya dan ya so ma yi magana insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Wannan anguwa, Allah madaukakin sarki ya albarkace shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da matasan mu. Allah ya daura su akan tafarki na ƙwarai. Nasiha ta ga matasa, siyasa ya zo, a ji tsoron Allah. Yawon bangan siyasa ba naku ba ne ba. Kowa ya kamata ya tsaya akan sanin ya kamata. Ka duba ka ga yadda ƙasar nan aka mayar da ita, yadda mutanen nan suke tallar rayukan al'umma, da yadda 'yan bandit suka zamto gwamnatin jeji, suke wato ainihin tozarta al'ummar musulmi. To mutumin da ya kasa kawo maka tsaro, ya kasa kula da lafiyarka, shine naka zo kana yawo wajen kare shi a sare ka ko a zuba da jininka. Ya kamata gaskiya matasan mu su ɗau izina akan wannan, a sallami shaye-shaye, a sallami bangan siyasa, a tsaya a san yancin kai, a tsaya kuma a yanki katin zaɓe domin kawo gwamnati mai kyau wacce za ta lura da wato ainihin lafiyar mu, ta tsaya akan tsaro, ta tsaya akan tsadar rayuwa, a sauke mana kuɗin man fetur, a dawo da subsidy, Man fetur ya zama ₦200, shine fatan da muke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. ربي يسر ولا تعسر. اللهم جنبنا البدعة، اللهم جنبنا البدعة، اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.